Akwai wasu mutane suna da'awar cewa iyayen Annabi suna cikin wuta. Wannan kalma babu kalman da ta fi ta muni. Da kafiri ne ya faɗe ta ba mamaki, da munafiki ne ya faɗe ta ma ba mamaki, amma a ce mutum musulmi mai ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi ya yarda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama aziya da cuta irin wannan, shine abin da ba za a zata ba. Amma wannan zamaninmu, wannan zamani mai ƙahon fitina, wannan abu ya bayyana da yawa, sai ka ji ana ta faɗa, ai iyayen Annabi suna cikin wuta. To idan iyayen Annabi suka shiga wuta kam, ina ne iyayenka kai mai faɗin wannan? Ina ma kai kanka da iyayenka duka? Iyayen Annabi na ɗaya dai baban shi ya rasu ya bace yana ciki, yana cikin ahlul fatra. To mutumin nan an aiko masa wani annabi tukun yaƙi, balle ya sa shi wuta. Uwarsa ta bar shi ɗan shekaru 6 ne ko 8 ko 6 ne haka, ta rasu ta bar shi. Lokacin Annabi ba aiko shi ba. Bayan haihuwansa da shekaru 40 kana mala'ika Jibril ya zo masa da.